Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage kashi na 31. Ya ɗaya biyar kalli Najiba da ke kallonsa da wani irin yanayi a kwance a fuskarta na tashin hankali. A san ya ce, "Aya, Ummi, ku kuna wana asibitin ne dan Allah?" Ummi ta sanar da shi sunan asibitin, sannan ta ɗora da faɗin, "Idan zuwa za ka yi, sa Aisha ta haɗa min madara mai ɗumi da Lipton, ka zo min da shi please. Sannan kaga ka raba ni da ƙananka, zan yi maganin su. Ka faɗa musu su hana mazajen su kirana. Ba na son iya shege, kun dai ji na faɗa muku." Ya da ya bi gyaɗa kai a hankali ya ce, "To Ummi, sai na zo. Allah ya bata lafiya." Ummi ta kashe kira, ya da ya miƙe fu ya nufi ɗakinsa, saboda tun da Ummi ce maganar abin da za a haɗa mata, Aisha ta yi wajen Dina don haɗawar, domin ta sanya da Ummi ke shan su. Ya zamo sun bar Najiba kaɗai zaune, hannayenta na saman na son ɗaukar rawa, har da wata majirya-majirya ta tashin hankali. Ya ɗan jima a ɗakin sai da ya canza tufafi ya saka na fita, sannan ya fito a shirye da shirin koda zai jima a can ɗin nan. Yana fitowa Najiba ta miƙe tana duban sa ta ce, "Yaya, Ami ce ba lafiya? Me yake damunta? Ko ciwon kanta ne ya motsa?" Ya da ya ɗauke ta da harara yana ɗauke kai ya ce, In ma mai ɗin ta ne ya motsa, a ina ga yanzu ke ba zai dame ki ba tunda kin ce ba kya son ta." Da sauri Najiba ta dubi Aisha, sannan ta dubi ya Ɗayyabu ta ce, "Ayya yayana, ayya, kamar wacce na yi maka wani laifin bayan yanzu muka gama magana da kai? Dan Allah faɗa min mana, yaya jikin Amina?" Ya da ya karɓe saƙon Ummi yana duban ta ya ce, "Ami ai tana asibiti, likita na kokowa da numfashinta. Allah ya sa ta yafe miki ƙaunar da take miki, ke kina ƙinta. Ni na tafi, in kun ga ƙarfe 1 na dare yayi, ku yi kwanciyar ku, saboda ai dole za a ci gaba da neman wacce ke gabana da ni. Allah dai shi kyauta, wanda ba zai iya yi wa mai son sa uzuri ba, ai batuli ne. Ko da yake in ban faɗa ba ma, ai Aisha barcinta za ta yi, tunda ta fara haɗa kai da wasu ana mantawa da ni a duniya. Sai an jima ku." Yayi gaba abinsa hankali kwance, ya bar su tsaye baki buɗe suna kallon sa. Kai kawo Najiba ta rinƙa yi hankalinta tashe, ta duba sikirin ɗin wayarta ya fara ƙirga, sai ta kamar za ta kunna sai ta ƙiya. Ƙarshe ma ta doka wayar da ƙasa ta duƙe tana fashewa da kuka saboda irin yadda ƙirjinta ke bugawa da tsoro da tarin ƙaunar Ami. Da sauri Aisha ta ƙaraso tana kama ta, ta miƙar da ita, ta zaunar da ita saman kujera tana rungumo ta kaɗan tana bubbuga bayanta. Ta ce, "Najiba, ya dace ki sassauta ma kukan nan fa. Zuwa yanzu ko ni na san kina da juna biyu balle ke. Ya dace ki rage damuwar nan, kar ta shafi abin da yake cikin ki please." Najiba na kuka ta ce, "Yaya zan iya dainawa? Ba zan iya dainawa ba, zuciyata bugawa take yi Anta Aisha. Ki ma ji Ami ba lafiya ba, wayyo Allah na. Ba zan iya jurewa ba, wallahi ba zan iya ba. Wayyo Amina, an taɓa wajen da ba zan iya jurewa ba. Ko da yanka na ake yi zan je wajen Amina ne. Kina ji abin da wannan masharracin mijin naki yake faɗi a kaina, amma ba ki hana shi ko? Mutumin nan da a ce lauya ne da an yi munafiki." Anta Aisha ta dube ta tana hararta ta ce, "To fa mijin nawa?" Najiba ta miƙe ta ɗakinta tana faɗin, ai dama ba kowa ke son gaskiya ba yanzu, shi ɗin da kansa mara tsoron Allah kawai, mai fuska biyu. Aisha ta rabka tagumi tana kallon ta har ta shige. Ta miƙe za ta bi bayanta, kiraye-kirayen sallar magariba suka sa ta juya ta nufi ɗakinta don gabatar da sallar kafin ta samu Najiban ta sake rarrashinta. Bayan sun gama sallah Najiba ta yi ta kiran layin Yaya Ɗayyabu da wayar Aisha, amma yana kallo ya ɗagawa. Sai da ƙyar ya ɗaga da faɗa-faɗa ya ce, "Duk wacce ta kuma kira na sai na ɗauke fuskarta da mari duk girmanta, ‘'yan rainin wayo kawai. So kuke a gane abin da nake ciki ne? To an dakatar da masu shigowa category. Kun san dai Sultan na dab da shigowa. Duk wacce ta sa yayana ya dake ni babu mai hana ni dukanta, aikin banza kawai." Ƙit ya katse kiran yana cika fuska. Najiba ta miƙe ta ɗakinta ta canza tufafi. Ta fito da ƙaton hijabi da niƙaf ta zauna tana saka safa. Aisha tana dubanta ta ce, "Wai me kike yi ne? Ina za ki je?" Najiba ta dube ta tana ɗauke kai ta ce, "Ba zan iya zama ba bayan ban san halin da take ciki ba. Zan je daga nesa in tsaya, idan na ga da sauƙi in yi tafiyata. Amma ai yanzu kika ce an ce Sultan. Kika ji an ce Sultan zai je asibitin ko?" Aisha ta faɗa tana dubanta. Najiba ta ce, "To ni ina ruwana da shi? Bayan wannan ai ba bari zan yi kowa ya gani ba, balle har a ce za a min wani abu. Kowa ya yi ta kansa, kawai zuwa zan yi in dawo." Aisha ta sauke ajiyar zuciya ta je ta ɗauko mata kiɗin motarta ta ce, In zo mu je ko Najiba?"
Kar in baki ke kaɗai. Najiba ta girgiza kai ta ce, "A'a, yi zamanki. Kin ga mijinki baya raina abin a kwaɓe riga a dako. Yi zamanki, Aisha." Anta Aisha ta gyaɗa kai ta raka ta har kusan motar, tana ta sake ta da mata dan Allah ta kiyaye. Motar ta shige ta ɗauki hanya bayan ta saka waƙar Larabawa a motar, tana tuƙi hankali kwance. A fada. A fada. Lokacin da 'yan matan Ammi ke falo su dukansu, har da su Andiya da su Auta, suna ta zulumi da fitar 'yar uwarsu da irin yadda za su tsaya mata sai an yi mata abin da take so. Nadiya ta faɗo masa ta kwarido da wani ƙaton hijabinta da ya maishe ta kamar rumbu. Ta zo ta zauna cikin su tana kallon Muhammad da ke kwance a cinyar Zara'u kamar wani ƙaramin yaro. Ta taɓe baki ta ce, "Sannun ku da fira, sisters. Wannan fa da yake kwance a nan kamar wani jariri." Umma Kulsum ta taɓe baki tana jin haushin Nadiya ta ce, "Jariri ne mana. Ɗa a cinye mamansa har an masa zancen jajirtaka." Nadiya ta ɗan dubi yanayin Umma Kulsum ɗin, ta ga kamar ranta a ɓace, ta taɓe baki. A ranta tana ayyana aikin banza, ita wannan ba za ta daina kishi da ita da ni ba ne? Ko yayar taki ai ta ba ma kanta lafiya, tunda ba dan ita kaɗai aka halarci mijinmu ba, balle ke tsigi taka. A bayyane kuwa sai ta ce, "Wai ina Najiba ne?" Gimbiya, please. Gimbiya Najiba, wai yaya aka yi kuke wasa da darajar da take wuyanku ne? Ita ɗin gimbiya ce, koda da sama da ƙasan da ke faruwa, kar ki manta haka. Zara'u ta tare ta da wani haushi, haushin ita ma. Domin kuwa duk a tunaninta ta san cewa Najiba ta yi yaji ne, ta zo za ta rena musu wayo. To kuwa daidai suke da ita. Su a yanzu ɗaukar magana ai ta wanda ya ajiye ta ba sa shayi, in dai ba ganin ‘yar uwarsu aka yi ba, balle tata ita tarwaɗa wahainiyar cikin ruwa. Ummul Khair ta ce, "Ta tafi awo." "Au, ba ta yi miki sallama ba?" Da sauri Nadiya ta dube ta, ta ce, "Awo, ko me?" Ummul Khair ta gyaɗa mata kai, don ko ita ma ta zata ai ta san bata nan ɗin ne, ta zo ta musu iskanci a nan. To kuwa za su lakaɗa mata na jaki, su bar banza kwance, sai dai a rufe su su ɗin ma. Nadiya na duban ta ce, "Na zata awo ɗaya ake yi na ciki. Oh, ko da yake akwai awo na hawan jini ko?" Umma Kulsum ta tashi da kyau tana ajiye wayarta, ta gyara zama ta ce, "Ke, wai akwai wani abu da kike tafe da shi? Ko kuma so kike yi mu baza rashin mutunci da ke a falon nan? Nadiya, ki daina tunanin wani abu dan kina auren yaya. Wallahi ba shi zai hana in shiga fatar jikinki ba akan rainin wayo. Oh, awon hawan jini a bakinki malama. Ni da ma na san ke ɗin nan ba kya wani tsoron Allah. To awo dai na ciki ta je. Ta tafi a auna mata ciki cikin haihuwa." Muhammad ya ɗan motsa saboda barci ya fara ɗaukar sa, amma hayaniyar da Umma Kulsum ta fara yi ya sa ya kusanta shi. Nadiya ko wata irin zufa ke son wanke mata fuska. "Ku gane mana, cikin nan ai shine aka ce ya zube, wanda Najiban da Sultan suke gabar cewa Najiban ta zubar ko? To me ya kawo zancen ciki kuma a yanzu?" Kai kai kana ɗaya tunanin nan ya sanya ta miƙe ma bata kula maganganun Umma Kulsum ɗin ba. Ta nufi kwarido da nufin shiga ɓangaren Nadiya ta ƙofar da ke haɗa su ko ta hanyar ƙofar Sultan, idan ya so za ta dawo kan 'yan matan nan. Don wallahi duk abin da suke ji tana ji ita ma. To ai tuna ta aure mutumin da suke kira Aba ɗin, idan sun tashi ta zama mama, dole ku za su mutunta ta, don kuwa yayansu take aure, babu shegiyar za ta rena mata wayo. Wani uban tsaki Umma Kulsum ta ja, ta ɗaga hannu ta ce, "Ya Allah, ka cikan burina, wannan rumbun ta fara kawo man duka wata rana. Ina da haushin kumatunta, ina matuƙar son in samu damar da zan sace ta. Wai har Nadiya ta iya bariki? Eh lalle ƙarshen zamani." Zara'u bata ce mata komai ba, tana trying ɗin lambar Ummi da tunanin idan an jima in ba su shigo ba kawai za ta je. In ya so ‘yan uwanta su zauna da yara da mai biki, domin jakadiya ta tafi da abinci tun ɗazu. Ummi ɗin ce ta ce kar su saki su biyo ta can, su ɗaga mata hankali da fushi da koke-koken rainin wayo. Asibiti. A lokacin da Najiba ta zo shiga asibiti ta samu ƙofar hangame. Ba tare da wata wata ba ta nausa hancin motarta ta ɗauki hanyar da ake fakin na kusan ɓangaren da likitan Ammi yake. Tana ɗan kalle-kalle don so take idan ta fito ta san hanyar da za ta bi don gudun haɗuwa da shi. A nitse ta fito tana sauke ajiyar zuciya. Ta gyara niƙab ɗinta da kyau, sannan ta sake danna wayar nan ta aika wa yaya Ɗayyabu kira, don so take yi ya sanar da ita lambar ɗakin da Ammi take a category, saboda ta san ta inda za ta ɓuya ta ganta. Sai dai da yake shi ɗin ɗan babansa ne, sai ya ƙi ɗaga kiran.
Ƙarshe ma idan ta aika sai a dawo mata da kiran abinta. Takaici ya sanya ta ja tsaki ƙasa-ƙasa ta ce, kar ma ka ɗaga mana, ai zan iya bin ɗakunan kaf ta tagar baya har in gane nata. Wayar ta riƙe a hannunta a hankali ta shiga takawa ta nufi wajen ciyayi, zuciyarta cike da fargabar kar a je ta taka wani abu. Sai dai a hakan take zuwa a hankali ta kama ta ɗan leƙa. Duk da irin yadda ta ga an dakatar da kai kawo, ta san cewa mai garin suke jira ya ƙaraso, don bata ga bataliyar motocinsa ba. A gaba ya ƙaraso, da haka za ta yi ta gama ta fece kafin a ganta. Cikin abin duhun nan ta rinƙa hango wani irin ƙyalli biyu wanda ya kama da ido, sai dai kuma ita ta san ai ba ido ba ne, sai dai in na aljani ne. Hannunta ya ɗauki rawa, ta shiga neman fitilar wayan nan tana kwasar ayatul kursiyu. Ta kunna fitilar wayar a lokacin da ta manta cewar shigowa nan ta yi don ta ɓoye kar wanda ma ya san ta zo. Ta ɗaga murya sosai tana yin ayatul kursiyu. Ta haska wajen da take ganin idanuwan nan. Aiko idanuwanta suka sauka akan wani rumbuɗeɗen mazuru baƙi ƙirin yana kokowa da maciji, wanda sai maciji ya kubce sai ya dira a kansa. Macijin kansa ba ƙarami ba ne, dan dai bata san me dafi ba ne ko akasin haka ba. Wani irin ihu ta saki haɗi da sakar wayar ta daka tsalle ta yi baya da gudu. Tana cire hijabin haɗi da ɗage rigarta saboda rigar da kanta ta mata tsayi. Rigar Aisha ce ta saka ai. Haka kuma takalmin ƙafarta ƙafa ciki ne har da safa, wato irin takalman gudu ɗin nan. Da haka ta nemi auna kanta wajen hasken nan, murya buɗe ta ce, inna lillahi, maciji! Sai dai bata idasa faɗar sunan abin da ya koro ta ba, ta samu kanta a cikin rami lokacin da kanta ya gwaru da ƙirjinsa. Lokaci ɗaya ta ɗago fuskar ta sakamakon da matsinan hannayenta da ya riƙo ya zuba wa fuskar ta ido a lokacin da ta fara maganar nan. Maganar ta katse lokaci ɗaya haɗi da ƙuro ido a birkice. Ta so ja da baya da ƙarfi, sai dai wani iko na lillahi wannan mazurin ya nemi wullawa wajen haske cikin jama'a da macijin nan. Lokaci ɗaya sa ya baza alkyabbarsa ya cire ta gabaki ɗaya daga jikinsa ya yafa mata ita har saman kanta. Sannan ya duka ya damƙi macijin nan ta kansa haɗi da riƙe bayan mazurin nan wanda ya saki wani irin gurnanin da ya saka Najiba ida ta tsorata. Ta ɗaga ƙafa da wani irin neman bala'inta. A gigice Najiba da tsoron irin yadda macijin nan ya lauye hannunsa don neman ƙwatar kai. Mazurin nan kuwa yake wani irin ihu da wutsul-wutsul zai kubce. Ta nemi sauke alkyabbar da take da shara-shara saboda bai saka abin da zai dame shi ba, don ba wani da daɗin jikinsa yake ji ba. Ta kankame hannun yaya Ɗayyabu ta ce, wayyo Allah na, wayyo Allah na, inna lillahi. Ganin za ta kuma sakin alkyabbar sai kawai ya wurgi da mazuran. Macijin kuwa ya ajiye kansa ƙasa ya take kan da takalmin da ke ƙafarsa da ƙarfin da ya sa cikin 'yan sakanni macijin ya daina wutsul-wutsul ɗin da yake yi. Ya Ɗayyabu ya riƙe alkyabbar da kyau ta wuyanta ya ce, don ubanki fitowa kika yi, ni za ki saka a uku ko? Tana shishshekar tsoro ta kama hannunsa tana sassauta riƙon. Ta ce, kashe ni za ka yi? Sakar min wuya. To kai da kace ga ta nan likitoci a kanta kuma nake ta kira baka ɗaga ba, yaya kake so in yi? Harara ya sakar mata ƙasa-ƙasa ya sake faɗin, shine zaki zo nan? Nan? Lalle yau sai na ci ubanki a wajen nan. Najiba ta yi kalar tausayi sosai tana neman fashe masa da kuka. A hankali ya ɗauke kansa daga kansu ya nufi ciki. A nitse yana yi wa sarkin bulala alamun ya ɗauke macijin domin bai idasa mutuwa ba. Ya masa ƙanin mutuwa ne kawai. Sai an kai shi an ga irin nasa dafin shi kuma saboda a san irin matakin da za a ɗauka a asibitin don a kashe duk wani ƙwaro makamancinsa kuma a yi nesa da su da asibitin. Duk da asibitin dama jeji ne aka yi ginin makeke aka ƙauro daga cikin gari zuwa nan, don na can cikin garin zuwa yanzu ya yi kaɗan. Ya zama iya na anguwar da yake ne kawai. Ƙarasowar Abi ya sa suka ƙwalo su duka biyan. Nan suka ga Sultan ya shige warsa ciki ashe. Sai Abi da ke tsaye yana salati yana sanar da Ubangijinsa ganin Najiba a tsaye da Yabu ya shaƙe ta. Ya nuno ta da yatsa yana ƙarasowa ya ce, daga ina kike? Sake ta Ɗayyabu, sake ta, kar fushin ta gudu ya sanya ka illata ta kuma ka siya wa kanka wata fitinar. Dan aminta ba laifinta take gani ba. Najiba Mutallab, daga gidan uban wa kike na ce? Najiba na turo baki ta cire alkyabbar ta dangwara wa yaya Ɗayyabu, sannan ta amshi hijabinta ta saka ta ce, a gidansa fa nake, daga gidansa nake. Abi ya kalli yaya Ɗayyabu wanda shi ma ya zabura yana kallon Abi ɗin. Najiba ta sauke ajiyar zuciya ta nufi ciki dan ta san yanzu kuma kafin Abi ya dawo kanta sai ya gama da yaya Ɗayyabu. Tana jiyo yaya Ɗayyabu na faɗin, Abi, dakata in sanar maka abin da yake faruwa. Najiba, ni zaki rena wayo ko?
A lokacin da ta ƙaraso ƙofar ɗakin da take kyautata zaton nan ne Ammi take, sai ta ja ta tsaya, zuciyarta na duka a hankali a hankali. Da ƙyar ta iya samun ƙwarin gwiwa ta kama abin buɗewar ta shiga ɗakin a hankali ta yi sallama. Ummi ta jiyo da sauri riƙe da marfin kwanon da ta buɗe za ta zuba wa Sultan abinci, don ta tabbata bai ci ba, kuma idan ya koma ɗin ba ci zai yi ba. Ammi da idanuwan take limshe ta buɗe da sauri tana ɗagowa, ita ma ta sauke dubanta akan fuskar Najiba. Lokaci ɗaya fuskar tata na ɗaukar annuri haɗi da limshe idanuwanta, tana fitar da numfashin samun salama a zuciyarta. Ummi da tarin mamaki ta ce, "Riƙe gaisuwarki, ke daga ina kike?" Najiba ta shiga ciccire ido tana ɗan ja baya saboda yadda Ummi ta ajiye abin da yake hannunta ta nufo ta a zafafe. Buɗe ƙofar da Abi ya sa Najiba ja da baya da sauri haɗi da canza shiƙa, ta ɗan ja kusan kusan garu ta tsaya. Abi na shigowa ya miƙa wa Ummi bulalar da ya samu ya ce, "Ɗaure ta, ɗaure mata jiki, sannan ku miƙon min ita na. Fara sai ki bani in ɗora. Gwada mata haihuwarta aka yi, gwada mata wuyanta bai yi ƙwarin da za ta rena mana wayo irin haka ba. Da ke ta da kyau amma ban da fuska da jiki, da ke hannayen da ƙafafuwa." Idanuwansa ya rumtse yana sadda kansa a lokacin da ta zagayo da sauri ta gefen da Ammi take, tana zaro ido ta ce, "Abi, duka kuma? Ummi, duka?" Ammi ta kama ta ta riƙe tana zaunawa da kyau ta ce, "Ai ko mutuwa na tsoron idon uwa. Kar wanda ya takar min yarinya, kar kuma wanda ya taɓa min ita. Hayo nan, hayo." Ai kuwa Najiba ta haye saman gadon a hankali tana sadda kanta saboda ba ta son ko kaɗan ta haɗa idanuwa da shi. A hankali Ammi na murza hannuwanta wanda idanuwansa ke kai. Yana kallon yadda suka ɗan tashi. Haka kuma ya samu kansa da son ganin ƙafafuwanta, don ya san ba samun ganin fatar cikinta zai yi ba, balle ya ida gane halin da take ciki na batun cikin nan. Amma kuma a bayyane ya ga ƙibar da ta ɗan ƙara, wacce ya tabbata daga jiya zuwa yau ba za ta iya ɗaukar jiki ba, sai dai a ce jikin ya kwana biyu. A hankali Ammi ta ce, "To ku zauna mana yaya, wane ne ke leƙowa kamar Ɗayyabu?" Abi ya ja kujera ya zauna yana faɗin, shi ne, ai dole ya ɓuya, daga gidansa take ai.